وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, maza da mata, yara da manya, da kuke kallonmu da sauraronmu a daidai wannan lokaci mai tsada mai albarka a cikin wannan tasha tamu, wannan gidan talabijin ɗin namu mai albarka na Africa TV 3. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mai kowa mai kome, da ya raya mu ya nuna mana wannan lokaci a daidai wannan rana a cikin wannan tasha tamu mai albarka, a cikin wannan shirin namu wanda muke bayani a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah da mu da ku gaba ɗayanmu, Allah ya datar da mu a cikin wannan kwanakin masu albarka. Allah ya sanya mu daga cikin ɗiyan aljanna. Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda suka samu gafara da kuma yafewa daga wajen Allah. Kuma Allah ya sanya mu daga cikin waɗanda za su samu lada wadda take mai girma da kuma alkhairan da suke a cikin waɗannan kwanakin. Ya ku ‘yan uwana masu albarka, masu daraja, masu kirki, mutanen ƙwarai, Ramadan ga yanan fa yana tafiya. Yau gaya har mun shiga a cikin rana ta 11 na wannan watan azumin Ramadan. Har mun kusa kaiwa rabi. Yau gaya kwanaki suna tafiya sannu a hankali, sannu a hankali. Yaushe ne muka soma azumin? Kwanan baya muna cewa sauran sati kaza Ramadanan ya zo, sauran wata kaza Ramadana ya zo. Yau ga Ramadanan nan ya zo, har mun fara tunani ma Ramadana nan da kwanaki kaɗan za a fara cewa sauran kwana kaza kuma Ramadanan ya gama. Mun kusa samun tsakiyar Ramadan. Fatanmu Allah ya sa mun dace a cikin waɗannan kwanakin, kuma kwanakin da suka yi saura kuma irin ƙoƙarin da za mu yi na alkhairai, Allah ya sa mu yi wanda ya fi wanda muka yi a kwanan baya. Ya kai ɗan uwana mai kallona da saurarona a daidai wannan lokacin, ka tambayi kanka, ka yi ma kanka hisabi kai da kanka. Yaya ne wannan watan azumin Ramadanan na bana da ya zo, kwanakin nan da suka wuce, yaya ayyukan alkhairan da na aikata, Allah ya karɓa ko kuma dai Allah bai amsa mini ba? Hajiya mammata ma'aifiyata mai kallo na da sauraro na a halin yanzu nan, ki tambayi kanki irin ayyuka na alkhairan da kika yi, azumin da kika yi, ƙiyamun lailin da kika yi, sadakokin da kika yi, ayyuka na alkhairan da kika aikata, Allah ya karɓa ko kuma dai yaya ne? Ya ku jama'ar musulmi, watan Ramadana da a ce mun san irin alkhairan da suke tattare da watan azumin Ramadan, da wallahi ba mu yi sakaci ba, ba mu yi wasa ba, da mun tashi tsaye tsayin daka. Da babu ɗaya daga cikinmu wanda zai zo wa ka gan shi yana wasa a cikin watan azumin Ramadan. Kamar yadda a yau da dama daga cikinmu har ga Ramadanan ya kusa kaiwa tsakiya, amma kuma har yanzu suna nan sun gafala, har yanzu suna nan suna ta sakaci da wasa, har yanzu suna nan ba su maido hankali ba. Ka samu mutum ɗan musulmi namiji, ka samu 'yar musulma mace, ka same su ɗiyan musulmi a cikin waɗannan kwanakin masu albarka na watan azumin Ramadana, kwanaki masu tsada, kaga mutum yana ta wasa, yana ta shirme. Ya kamata mu dawo da hankalinmu.
Ya kamata mu maido hankulanmu wajen gaggauta ayyukan alkhairi a cikin waɗannan kwanakin. Allah muke roƙo ya karɓa mana da mu da ku gaba ɗaya. A yau jan hankali da muke so mu majunanmu kuma mu maido hankalinmu shine za mu majuna nasiha game da da yawa a cikin mutane a cikin wannan kwanakin kana ga suna wani abun da suke wanda ya kamata a ja hankulansu, shine ana israf, ana ɓannace-ɓannace. Sai ka ga mutum ya zo a cikin waɗannan kwanakin watan azumin Ramadan ya shirya abinci, kuma ya san wannan abincin da aka shirya ba zai iya kin shi ba. Kaga ana ta ɓarnace-ɓarnacen abinci, ana zubar da abincin a cikin kwandon shara, ana zubar da abincin a cikin bola, ana zubar da abincin a cikin shara. Da a ce mutum ya shirya ɗan abincin da zai isan shi, da bai yi wannan ɓanna ba. Ko kuma da a ce cikin wannan abincin ma kafin yake lalacewa mutum ya ɗauki wani abu ya je ya kai ma talakawa da miskinai, da ya fi amfani, da ya fi alkhairi sama da a ce an zo an lalata wannan abincin. Ya ku al'ummar musulmi, Allah ya umarce mu da mu zamanto mutane masu tsari, mu zamanto mutane kan mu zama waɗanda suke da ɓanna, ana lalata abinci ko kuma ana wani abun da yake bai kamata ba. A cikin suratul Araf Allah yake cewa ya bani Adam khudhu zinatakum inda kulli masjid wa kulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Allah yake ya ku ɗiyan annabi Adam, duk lokacin da za ku tafiya masallaci ku je ku yi sallah, to mutum kai ya je da tufafi masu dauɗa, masu datti, masu wari. Mutum ya sanya tufafi masu haske. Duk lokacin da zaka tafiya ka gana da Allah, zaka tafiya ka je ka bauta ma Allah. A daidai waɗannan kwanukan masu albarka da dama zaka ga wani in ya zo masallaci sallah, sahu ma in zaka yi a kusan shi, kai sai ka matsu ka damu, kana gaggawa ma a ce an da sallah. Saboda me? Wannan da yake a kusan ka yana da tufafi masu wani dauɗa, ko kuma shi karan kansa ma dauɗa gare shi, ya bar kanshi da datti da ƙazanta. Musulunci yana son mutum ya zama mai tsafta. Musulunci yana son mutum ya zama mai kamun jiki. Kakka zamanto wani ƙazami ƙazami haka. An fi so ka zama wanda kake mai kama jiki. Saboda addininmu na musulunci addini ne wanda yake son tsafta, addini ne wanda baya son ƙazamta. Dan shi ya ku 'yan uwana masu albarka, ina jan hankulanku a daidai wannan gaba da cewa duk lokacin da mutum zai tafiya masallaci, mutum ya zama mai tsafta. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa in mutum ya zo masallaci, akwai mala'ikun Allah waɗanda suke a cikin masallaci, suke duba duk wani bawan Allah da ya zo masallaci, kuma mutum yake samun ɗaukaka da kuma daraja a wajen Allah. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa innal mala'ikata tata'adha mimma yata'adha minhu ibn Adam. Duk abin da yake cutar da ɗan adam, to wannan abun yana cutar da mala'ika. In ɗan adam ka zo masallaci, a masallaci ka zo da dauɗa da datti da wari, kana cutar da 'yan uwanka musulmi a cikin masallacin, ko kuma ka bar bakinka yana da wani ƙazanta, baka asawaki, baka goge haƙoranka, kana cutar da 'yan uwanka, to kana cutar da mutane. Bayan hakan kuma hatta mala'ikun Allah ma kana cutar da su, domin manzon Allah yake duk abin da yake cutar da ɗiyan adam, tabbat wannan abun yana cutar da mala'iku. Mu zamanto masu tsafta. Sai Allah yake wa kulu washrabu, sannan kuma ku ci daga abin da Allah ya baku na arziki na abinci. Washrabu, kuma ku sha daga abin da Allah ya sauƙaƙe muku, abin da Allah ya baku na abin sha na halal. Sai Allah yake wala tusrifu, sharaɗi Allah ya sa mana. Allah yake amma abu ɗaya yake nema a gare mu, kada mu zamanto masu ɓanna, kada mu zamanto masu lalata abinci, domin inna Allah la yuhibbul musrifin. Allah baya son masu ɓanna. Innahu la yuhibbul musrifin. Allah baya son mutanen da suke ɓanna. Ya ku jama'ar musulmi, mutum ka sa tsari na abincin da ka san za ka iya ci, kar ka zo ka kawo abincin da kai da kanka ka san ba za ka iya cin abincin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba wa inna Allah amara almu'minina bima amara bihi almursalin faqal ya ayyuha ar-rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan wa qal ya ayyuha alladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum thumma dhakara ar-rajula yutilu as-safara ash'atha aghbara Yamuddu yadayhi ila as-sama, ya rab ya rab, wa mat'amuhu haram wa mashrabuhu haram wa malbasuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle Allah mai tsalki ne, kuma Allah baya karɓan abin da yake ba mai tsalki ba. Ƙarƙashin wannan hadithin mun yi muku bayani ne cewa addininmu na musulunci ya umarce mu da mu rinka cin abinci na halal, sannan kuma a sa tsari wajen cin abinci. Yau za ka samu a cikin watan azumi wani da haramun yake buɗe baki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuɗin sata, kuɗin damfara, kuɗin cin amana, kuɗin haramun, kuɗin caca, kuɗin cuta, kuɗin zamba, da su yake buɗe baki. Ka yi azumin Ramadana tun daga fitowan alfijiri ka kame baki baka ci komai ba har zuwa faɗuwar rana, a ce wai da haramun ne ake buɗe baki a gidanka. Anya azumin naka ya cika lada? Ka san dai wanda ya buɗe baki da haramun da yi akwai magana. Domin haramun abu ce wadda ake son mutum musulmi ya kiyaye ta a cikin watan azumi da ba a cikin watan azumi ba, a rayuwar mutum duka ana son mutum ya yi nisan shi daga haramun. Amma yau da yawa daga cikin mu ɗiyan musulmi ka samu wasu da haramun suke buɗe baki. Jama'a mu ji tsoron Allah. Manzon Allah yake Allah baya karɓan abin da yake ba mai tsarki ba. Kuma manzon Allah yake Allah ya umurci mu'minai ne da abin da Allah ya umurci manzannin shi. Allah yake ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibat, ya ku manzannina, ya ku manzannin Allah, ku ci daga daddaɗan abin da Allah ya baku na abinci. A ci abinci mai daɗi. Kulu min at-tayyibati, sai Allah yake wa amalu saliha, ku aikata aiki mai kyau, aiki nagari. Kuma sai Allah yake ya ayyuhal ladhina amanu, ku kuma masu imani bayin Allah, mu maido hankali gare mu. Allah yake Abdullahi dan Mas'ud radiyallahu anhu yake a duk lokacin da kaji Allah yake ya ayyuhal ladhina amanu, kai namiji ko kuma ke mace, to ku mai da hankali ku saurara ku ji wani umurni ne zai fitowa daga wajen Allah ko kuma wani hani ne zai fitowa daga wajen Allah. Sai Allah yake ya ku masu imani maza da mata, kulu min ya ayyuhal ladhina amanu kulu min at-tayyibat. Sai Allah yake ya ku masu imani ku ci daga daddaɗan abincin da Allah ya baku, ku ci abinci mai daɗi. Cikin watan azumi in zaka buɗe baki, ka buɗe baki da abinci mai kyau, abinci na halal. Ka samu dabino da ruwan sanyi, ka samu abinci na marmari, ɗiyan itace na marmari, wata ayaba, banana, wata kankana, duka wannan yana da amfani ga jikin ɗan adam. Ka samu wani lemu, ka samu wani mangoro mangoro, ka samu wani abinci na daɗi haka, ka sa a cikin bakinka ka ci. Allah yake kulu min at-tayyibati, ku ci abinci mai daɗi, amma kuma ka ku ci abincin da yake na haramun. Babu kyau ka zo ka sha sigari ka buɗe baki da ita, bai kamata ba a matsayinka kai mai azumi. Bai kamata ba kai mai azumi ka zo ka buɗe baki da giya, kwalban giya. Bai kamata ba kai mai azumi ka zo ka buɗe baki da abin da yake na barasa, abin da yake na haramun, wannan bai kamata ba a gare ka. Allah yake ku ci abinci na halal. Thumma dhakara ar-rajula, sai manzon Allah alaihi salatu wasalam ya ba da labarin wani mutum yutilu safara, wanda yake a cikin balaguro, asha'atha aghbara, gashin kansa duka yayi kuca-kuca, gashin kansa ya shiga cikin juna, aghbara yayi dauda, yayi kura, ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannuwansa sama, yana ya rab ya rab, ya Allah ya Allah, yana addu'a, yana roƙon Allah. Wa mat'amu haram, amma abincinsa da yake ci haramun ne, abincin da yake ci ya ci haramun. Wa mashrabu haram, abin shansa haramun ne. Wa malbasuhu haram, tufafinsa ma gaba ɗaya haramun yake tufaya da shi. Wa ghudhiya bil haram, jikinsa ya ginu ne da kin haramun. Yana addu'a, yana roƙon Allah, Allah bai karɓa mishi ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fa anna yustajabu lah, yaya ne Allah zai karɓa mishi? Kenan gargaɗin da nake ma 'yan uwana mazan mu da mata a daidai wannan lokacin a cikin wannan tasha tamu ta Africa TV 3 shine mu kiyayi haramun, mu kiyayi cin haramun. Cikin watan azumi zaka samu wani har a cikin watan azumi yana cin haramun. To cin haramun yana kawo maka illa da matsala. Ko ka yi addu'a kana roƙon Allah, Allah bai kula ka, Allah baya karɓa maka addu'anka. Kana addu'a kana ya Allah ka karɓa mini azumina, Allah bai ma kula ka, bai ma damu da kai ba. Kana addu'a, kana roƙon Allah, Allah ka samu daga cikin ɗiyan aljanna, Allah bai ma kulawa da kai. Kana addu'a, kana roƙon Allah, ya Allah ka samu daga cikin waɗanda suka amfanu da wannan watan azumin Ramadana na bana, Allah bai kula ka ba. Dan sabida matsala ɗaya, abincinka haramun ne, abin shanka haramun ne, tufafinka haramun ne, ka gina jikinka ne daga cin haramun. Dan shi ina gargaɗi a gare ni da farko, kuma ina gargaɗi a gare ku ƴan uwana, mu kiyayi haramun, mu yi nisan mu daga haramun. Mu dawo akan bayanin mu akan aya. Allah yake wala tusrifu, kada ku yi ɓanna, amma ku ci duk abin da zaka iya ci. Dan adam ka ci, ka ci naman kaza, ka ci naman zabo, ka ci nama mai daɗi, naman rago da naman saniya, ka ci kifi, ka ci nama abinci daban-daban, duka wanda yake halal ne a gare ka matsayinka na musulmi. Ka samu ruwan zaƙi ka sha, ka sha abubuwa na halal wanda aka halatta maka. Ka ci duk ɗiyan itake na marmari, ayaba, ka ci tuffa wannan pom in, ka ci duka abin da za ka ci wanda yake na halal ne, ka ci duka an halatta maka, amma kaka ci abincin da yake na haramun. Sai Allah yake mun halatta ma, doka ɗaya muka sa maka, sharaɗi ɗaya shine kakka yi ɓanna. Ɓanna Allah baya son ta. Yau da za mu shigowa gidajen mutane da yawa daga cikin 'yan uwanmu, da za a shigowa gidana, ko kuma a shigo gidanka kai mai kallo na da sauraro na, ko kuma a shigo gidanku, da yawa da in an shigo gidajenmu a zo a diba a gani irin ɓarnan abincin da muke yi. Kaga an dafa abinci, an dafa abinci wanda yake mai yawa. Ba a hana ba a dafa abinci, a'a, halal ne a dafa abinci kowa ya ci ya ƙoshi. Matsala ɗaya shine ɓanna ke ba a so. In an dafa abincin, a dafa daidai wanda zai isa, ba a zo ba a yi ɓannan abinci. Wannan ɓanna ba ta da kyau. Kenan a yi abinci wanda zai isan mutane. Inda hali in an yi abincin, in kun ga abincin ya muku yawa, ku ɗauka daga cikin wannan abincin ku je ku rarraba ma makwabta wanda kuka san suna da buƙatan wannan abincin. Amma ba a zo ba abinci a zo a zubar da shi a cikin kwandon shara. In ka shigo gidan wani ka ga abinci nan duka an zubar da shi cikin kwandon shara, ga wata kaza nan ba a ma ci daga gare ta ba, an yadda ta a cikin shara. Alhali wani talaka yana buƙatan wannan kazan, inda ya same ta da in ya fara buɗe baki ran nan lahiya lau yake. Ga wani abubuwa na marmari nan duka gaba ɗaya. Don shi da 'yan uwanmu mu maido hankali, mu daina ɓanna. Allah yake mana wala tubadhir tabdhira innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu lirabbih kafura. Kar ku zamanto masu tabzir, masu almubazzaranci, domin Allah baya son masu almubazzaranci. Masu almubazzaranci sun zamanto 'yan uwa ne daga shaidan, kuma shaidan ya kasance mai butulce, mai kafirce ma Allah ne. Dan shi 'yan uwanmu masu albarka, a yau muna rana ta 11 ga watan azumin Ramadan. Muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu da mu da ku gaba ɗaya. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren da muka yi kuma Allah ya yi mana. Wannan gidan talabijin na Africa TV 3, Allah ya sa albarka a cikin wannan gidan talabijin, ma'aikatansu Allah ya kama musu ya biya su da wannan ƙoƙarin da suke. Ku da kuka saurara mana Allah ya muku albarka gaba ɗayan ku da ku da iyalanku. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد الجسور. وأتيت يا خير الشهور تهدي تراتيل السرور، تلقي على قلبي ظلال الطهر تمتد.